Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Fitaccen malami mai jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, wato Sheikh Bin Muhammad, ya bayyana cewa ya yi mamaki da dakatarwar da aka musu daga wa'azi. Malamin ya bayyana cewa kiransu ya kamata a ce an yi don tuhumarsu akan abin da suke karantawa maimakon dakatar da su daga wa'azi. Ya ƙara da cewa zarginsa da ake yi da aƙidar BH, wato Boko Haram, ba gaskiya ba ne, idan akwai wanda yake da kaset ɗin inda aji ya je ya bayyana cewa Boko Haram ba kyau, to ya fitar. Malamin ya bayyana cewa matakin masters yake da shi a jami'ar ABU Zaria. Amma su a aƙidarsu dimokuraɗiyya haramun ce domin ba ita ce Allah ya yi umarni a yi ba. Yadda mutane za su mulki kansu da kansu, alhali Allah ya tsara mana yadda za mu rayu ƙarƙashin inuwar Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu zarginsa a kan abin da yake karantawa wataƙila ilimin boko ne a wajensu, in ji malamin. Daga ƙarshe malamin ya bayyana cewa zai rubuta saƙo zuwa ga kwamitin malaman, amma a halin yanzu ya bi umarnin zai dakatar da wa'azin. Ya ce zai dakatar da wa'azin. Yadda mutane za su mulki kansu ba, ya ce zai dakatar da wa'azin. Daga ƙarshe ya ce zai dakatar da wa'azin, dole ya bi umarnin hukuma kamar yadda suka buƙata. Idan ba ku manta ba, malamin ya fito da wani tsari wanda ya fara tada hazo a kafafen sada zumunta, wanda babu wanda ya ƙyare, yake fyaɗe yaro fyaɗe babba, ma'ana tsumagiyar kan hanya kenan. Ana zargin malamin ne da cewa ta irin haka ne Muhammad Yusuf wanda ya kawo Boko Haram ya fara. Da haka ne hukuma ta ce ba za ta ƙyale irin waɗannan malamai masu zazzafar aƙida ba. Suna so su canja mutanen ƙasarsu tunani don a jefa matasa cikin wani hali. A yanzu haka dai an samu masu aƙidu daban-daban wanda ya kamata a ce gwamnati ta taka musu birki, kamar a ɓangaren 'yan faira ko in ce 'yan haƙiƙa, a cewar wani babban malami. Daga cikin malaman da suka dakatar sun ce akwai yiwuwar dakatar da aƙidar nan ta faira domin cewa ba addini ta zo da shi ba, ta zo da addini ne irin na Hindu, ma'ana komai Allah ne. A koyarwar Musulunci mun san cewa Allah shine Allah kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzansa. Babu wata biyayya da za ka yi wani ɗa mahaluki sama da ka bi Allah da manzansa. Malamai dai sun ce ba za su ƙyale irin waɗannan masu wani irin tunani wanda suke neman suna da sunan a zo a tada hazo ba. Za a ɗauki mataki a duk wani malami da ya zo mana da aƙidar da ta saɓa wa addinin Musulunci. Dole ne a tsaya kai tsaye saboda irin matsalar da aka faɗa a shekarun baya ta Muhammad Yusuf, wanda ta jefa ƙasar cikin wani mawuyacin hali, aka yi asarar dukiyoyi da rayuka. A yanzu haka dai mutane su shafa kansu akan irin ɗebo irin wannan aƙidu domin gwamnati za ta sa ƙafar wando ɗaya da su. Amma malamin ya musanta cewa shi ba shi da aƙidar Boko Haram, ya zo da abin da Alkur'ani ya faɗa kenan. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.